Ali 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 Ali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shirin mai taken Sarkin Muminai. A zaman da ya gabata muna ƙoƙari ne mu nuna rashin amana ta ilimi ta Ibn Taimiyya da ya ƙaryata falalar Sarkin Muminai Ali alaihi salam, wacce take ɗauke da cewa duk mutumin da na kasance majibincin al'amarin shi, to Ali alaihi salam majibincin al'amarin shi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ka jibinci wanda ya jibinci al'amarin Ali alaihi salam, ka yi gaba da ƙiyayya ga duk mutumin da ya yi gaba da ƙiyayya da Ali alaihi salam. A zaman da ya gabata mun tabbatar da cewa lallai Ibn Taimiyya bai kiyaye amana ta ilimi ba. Wannan hadisin ba wani malami da yake karɓa sunan malanta wanda yake shakka ko kokwanto akan cewa tabbas lallai ƙada'an ya gangaro daga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa ya ce: "Man kuntu maulahu fa hadha Aliyun maula, Allahumma wali man walahu wa adi man ada." A zaman da ya gabata mun karanta maganar Allama Albani ne akan wannan hadisi ɗin. Ba laifi a wannan zaman mu sake haska ibarar shi domin mu nuna littafin da Allama Albani ya faɗi magana ɗin. A haska muna magana ɗin, yake cewa: "Wa jumlatul qawl anna hadith tarjama hadithun sahihun bi shatraihi, bal al-awwal minhu mutawatirun anhu sallallahu alaihi wa sallam, kama zahara liman tatabba'a asanidahu wa turuqahu, وما ذكرت منها كفاية. وأما قوله في الطريق الخامس من حديث علي رضي الله عنه: وانصر من نصره وخذل من خذلا، ففي ثبوته عندي وقفة لعدم ورود ما يجبر ضعفه، وكأنه رواية بالمعنى للشطر الآخر من الحديث: اللهم وال من والاه وعادي من عاداه." Allama Albani bayan ya gama kawo hanyoyin da wannan hadisi din na "Man kuntu maulahu fa hadha Aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu" yazo, yake cewa takaitacciyar magana, in takaita magana, cewa wannan hadisi din da dukan ɓangarorin nashi guda biyu ingantacce ne. Man kuntu maulahu ingantacce ne, Allahumma wali man walahu haka ma ingantacce ne. Ya ce na farko, wato "Man kuntu maulahu fa hadha Aliyun maula", mutawatiri ne ga duk mutumin da ya bi isnadin wannan hadisin, ya bi hanyoyin da wannan hadisin ya gangaro. Mun faɗi cewa hadisi mutawatiri shine hadisin da mutanen da suka ruwaici hadisin daga lokacin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har zuwa gare mu mutane ne da suna da yawan da ba yanda za a yi su haɗu akan ruwaitar ƙarya. Wannan shine ƙololuwar ta'arifin da za mu yi ma hadisi mutawatiri. Wannan hadisin na "Man kuntu maulahu fa hadha Aliyyun maulahu", akan asasin wannan ma'anar da muka faɗi na tawatiri, ya cika wannan sharaɗi ɗin. Tun daga lokacin Alkhatam har ya zuwa ga wannan zamanin namu, malaman da suka ruwaice su malamai ne masu yawan da bayan da za a yi su haɗu akan ruwaitar ƙarya. Alama Albani ya ce wannan mutawatiri ne, balantana mu ɗauki sauran ma'anonin da malamai suka ba hadisi mutawatiri. Ya ce iya hanyoyin da na faɗi A cikin wannan littafin nawa ya isa ya zama shaida, ya wadatar da mai bincike ya samu yaƙini akan cewa lalle wannan hadisin mutawatiri ne. Ya ce amma faɗar Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a hanya ta biyar da na kawo a wannan littafin daga hadisin Ali alaihi salam, yana cewa wansur man nasarahu wa khadhul man khadhalahu. Ya ce a iya dalilan da suke a hannuna, wannan addu'a ɗin ƙari akan Allahumma wali man walahu wa adi man ada, mu ce manzon Allah ya ce wansur man nasarahu wa khadhul man khadhala, ya ce a guri na bai tabbata ba, saboda hanya ta biyar hanya ce da tana da rauni, kuma ban samu wata hanya da za ta ɗauke wannan raunin ta bani damar in iya dogaro da hadisin ba. Amma wannan yana nuna asasan magana mai kama da wannan bata gangaro ba. Ya ce wa ka annahu riwayatun bil ma'ana, zai iya yiwuwa riwaya ce riwaya da ma'ana, ba wai da lafuzza ba, ba wai mai riwayar yana so ya nakalto ainihin lafuzzan da suka gangaro daga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. La, yana so ya haikaito muna ma'anar Allahumma wali man walahu wa adi man adahu ne. Wato yana so ya yi muna sharhi da ƙarin bayani na Allahumma wali man walahu ne wa adi man ada. Idan ya zama cewa haka ne, wansur man nasarahu wa khadhul man khadhalahu tana ɗauke da ma'anar Allahumma wali man walahu wa adi man adahu ne, wannan zai zama qata'an wansur man nasarahu wa khadhul man khadhalahu ita ma ta inganta. Bayan wannan, Allama Albani yake cewa me yasa na ɗauki wannan lokacin ina wannan bahasi? Yake cewa idza arabta hadha faqad kana dafi'u li tahrir al-kalam ala al-hadith. Za a haska muna ibara din wa bayani sihhatihi annani ra'aytu shaykh al-islam Ibn Taymiyyah qad da'afa ash-shatr al-awwal min al-hadith, wa amma ash-shatr al-akhar fa za'ama annahu kadhibun, وهذا من مبالغاته الناتجة في تقديري من تسرعه في تضعيف الأحاديث قبل أن يجمع طرقه ويدقق النظر فيها، والله المستعان. Allama Albani yake cewa idan ka fahimci wannan dalilin da ya sani na in raba zare da abawa akan magana akan wannan hadisi din, in yi bayanin ingancin wannan hadisin, shine na ga Ibn Taimiyya ya raunata ɓangare na farko na hadisin, ya raunata man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula. Ya ce amma Allahumma wali man walahu wa adi man adahu ya riya cewa ƙarya ne. Ya ce wannan kuma tare da girmamawa yana daga cikin wuce gona da irin Ibn Taimiyya da ta samu asali gurin saurin shi da yake yi na raunata hadisi kafin ya tattara hanyoyin shi, ya bi ƙwaƙwafi akan hanyoyin. Bal muka ce ba wai kawai yana nuna saurin shi ba, lala, wannan yana nuna cewa da gangan Ibn Taimiyya ya raunata wannan hadisi din, baya so ya yarda da falala. Wannan falalar ce daga cikin falalar sarkin muminai, saboda matuƙar ya yarda da falalolin Ali alaihi salam, dole Ali alaihi salam ya zama shine khalifa bayan Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam kai tsaye. Saboda Ibn Taimiyya ya yarda da cewa duk mutumin da ya fi falala lazimi ne ya zama shine magajin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma Ibn Taimiyya ya san cewa wannan hadisin tabbas ya inganta. Da gangan ya rufe ido, yana so ya ruɗi mai karatu cewa ya sani akwai saɓani akan wannan hadisi din. Balma Allahumma wali man walahu wa adi man adahu ƙarya ne. Amma Ibn Taymiyya ya san cewa tabbas wannan hadisin na man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, ya san cewa lalle wannan hadisin ya inganta. A cikin zantukan da ya yi waɗanda suka zo a cikin Minhajus Sunna ɗin shi, ya nuna hannun shi ya kai ya zuwa ga littafin Ibn Uqda. Mun karanta a zaman da ya gabata, Ibn Uqda ya fitar da hanya sama da 70, hanya ya fitar da sama daga sahabi 70 waɗanda suka ruwaici wannan hadisi ɗin, kuma mafi yawan hanyoyin ingantattu ne kamar yadda Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi. Ibn Taymiyya ya san wannan, da gangan ya ƙaryata wannan falalar ta Ali alaihi salam. Baya so ya tabbatar ma da Ali alaihi, ya tabbatar ma Imam Ali alaihi salam da wannan falalar ce, saboda in ya tabbatar da wannan falalar yana nuna lazimi ne ya yarda da cewa Ali alaihi salam ya fi dukan sahabbai falala.
Illa kawai Allama Albani yana ganin cewa la la la, ba haka ba ne, sauri ne, baya bin ƙwaƙwafin al'amura ne, baya bin ƙwaƙwafin hanyoyin da hadisi ya zo ne. Wannan shine ra'ayin Allama Albani, wanda mun yarda da cewa lalle abin da Allama Albani ya faɗi matanin hadisin mutawatiri ne. Allahumma wali man walahu kada an ya tabbata, amma cewa wai Ibn Taymiyya bai tattara hanyoyin wannan hadisin ba, wannan ya sa shi wannan hukuncin, kalla, Ibn Taymiyya da gangan yake yi. Wannan mu abin da muka yi imani da shi shine wannan, cewa lallai ba wai kawai bai tattara hanyoyin ba ne, yana sane, da gangan yake ƙaryata zancen Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam. Kuma a nan gaba za mu ƙara tabbatar da wannan. Me yasa duk wata falala ta Ali alaihi salam Ibn Taymiyya yake ƙaryatawa? Me yasa? Me yasa? Kuma a nan gaba wani abu da zai ƙara baka tabbacin wannan shine cewa cewar da ya yi Imamu Ahmad ya ce Allahumma waliman walahu mutanen Kufa suka kirkire shi, alhali ya san cewa Imamu Ahmad ya ruwaici wannan hadisin a cikin Al-Musnad ɗin shi. Da kanshi ya faɗi Imamu Ahmad ya ruwaice shi a cikin Al-Musnad. Da kanshi ya faɗi Imamu Ahmad ya inganta wannan hadisi ɗin. Amma tare da haka ya ce wai Imamu Ahmad ya ce mutanen Kufa suka ruwaici Allahumma waliman walahu wa adiman adahu. Wannan yake nuna ma da gangan yake yi, da gangan yake ƙaryata zancen Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda yana da alaƙa da sarkin muminai Ali alaihi salam. A ina Allama Albani ya faɗi? Haska mana sunan littafin: Silsilatul Ahadis as-Sahiha wa Shay'un min Fiqhiha wa Fawaidiha, Muhammad Nasiruddin Albani, Maktabatul Ma'arif lin Nashr wa Tawzi' ta buga shi, Riyadh, shekara ta 1415, wanda ya daidai da 1995. Nambar hadisi ɗin gashi nan 10,1750, juzu'i na 4, shafi na 330. Daga cikin malaman da suke ƙara tabbatar da abin da muka faɗi cewa babu shakka, babu kokwanto, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi Allahumma man Allahumma, ya faɗi man kuntu maulahu fa hadha Aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man ada. Ita ce maganar wannan malamin daga cikin malaman sunna, wanda in ka kalli ibarar wannan malamin yana yi ma Ibn Taimiyya raddi ne. Ko haska mana ibarar shi. Ya ce: wa qawlu ba'dihim inna ziyadata Allahumma wali man walahu ilah mawdu'atun mardudun, faqad warada dhalika min turuqin sahhaha adh-Dhahabi kathiran minha. Wannan malamin sunna yake cewa wa qawlu ba'dihim, amma faɗar wasunsu, wato Ibn Taymiyya, cewa Allahumma wali man walahu wai ƙirƙirarra ce, ya ce wannan maganar ba abin karɓa ba ce, abin wurgi da ita ne. Me yasa? Ya ce saboda wannan hadisin ya zo a hanyoyi da Zahabi ya inganta mafi yawan hanyoyin. Wannan hadisin ba hanya ɗaya ya zo ba, yana da hanyoyi kamar yadda muka yi ishara da nuni. Tare da haka mafi yawan hanyoyin kuma ingantattu ne. Ya ce Alhafiz Az-Zahabi ya inganta mafi yawansu. Wannan yana daɗa bayyanar mu mai kallon mu amana ta wannan malamin da ake kira shehin musulunci. Yana ƙara bayyanar muna da amana da ilimi na wannan mutumin da aka sanya mizanin gane gaskiya da ƙarya, aka sanya shi mizanin gane tauhidi da shirka, aka sanya shi mizanin gane sunna da bid'a. Irin wannan malamin, dan Allah dan Annabi, yake rufe idon shi ya ƙaryata hadisin da ya zo a irin waɗannan hanyoyin, ya cancanci laƙabin shehin musulunci? Amma tare da haka aka ba shi laƙabin shehin musulunci, aka mai da shi mizanin gane ƙarya da shirya, aka mai da shi mizanin gane bid'a da tauhidi, bid'a da shirka, bid'a da sunna, aka mai da shi mizanin gane tauhidi da shirka. Wani malami ne ya faɗi? An haska muna sunan littafin shi: As-Sawa'iqul Muhriqa ala Ahli Rafthi wad Dalala was Sandaqa. Marubucin littafin Abul Abbas Ahmad dan Muhammad dan Muhammad dan Ali Ibn Hajar Al-Haitami. Littafin bugun mu'assasar Risala ce, Beirut, bugu na farko.
Shekara ta 1000 wanda shekara ta 1997, ta hakikin Abdurrahman Ibn Abdullah a Turki da Kamil Muhammad. Littafin yana da juzi'i biyu ne, juzi'i na farko shafi na 107. Yan uwa masu kallon mu, a zaman da ya gabata na yi da'awa cewa ba wai kawai man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu ba ne a istilahin da malamai suka bayar zai karɓi laƙabi da unwanin tawatiri ba. A mahangar wasu malamai, hatta Allahumma wali man walahu wa adi man adahu zai iya karɓar wannan laƙabi ɗin, zai iya karɓar wannan sunan na tawatiri. Ku haska mana wannan ibara ɗin. Ya ce alhadisun rabi'u, gashi nan da bulan rubutu. Qala yawma Ghadir Khum man kuntu maulahu fa aliyyun maula Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, wa annahu rawahu عن النبي 30 صحابيا وأن كثيرا من طرقه صحيح أو حسن. Mu yi ta'ammuli da tunani a kai. Ya ce hadisi na huɗu, Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ranar Ghadir Khum ya ɗaga hannun Ali alaihi salam ya ce man kuntu maulahu fa aliyun maulahu Allahumma wali man walahu wa adi man ada. Ya ce wa annahu, wato wannan hadisi ɗin kaga da duk cikar shi, man kuntu maulahu fa aliyun maula Allahumma wali man walahu wa adi man ada, ya ce sahabi 30 suka ruwaici wannan hadisi ɗin da wannan shakalin da wannan sura ɗin, sahabi 30. Ya ce kuma mafi yawan hanyoyin da wannan hadisin ya zo, man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula Allahumma wali man walahu, ingantacce ne, ingantattu ne, za a iya dogaro da su a duniyar karatu. Wannan yake ishara da nuni da cewa ba wai iya man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu ba ne mutawatiri. Muka yi la'akari da zantukan masu cewa idan sahabi huɗu ko biyar suka ruwaici hadisi ya zama mutawatiri. A ina wannan magana ta zo? A sawa'iqul muhriqa ala ahli rafdi wa dalala wa zandaqa, marubucin littafin Abul Abbas Ahmad dan Muhammad dan Ali ibn Hajar al-Haitami, bugun ma'assasar Risala ne, Beirut, bugu na farko wanda an buga shi shekara ta 1997, ta hakikin Abdurrahman dan Abdullah a Turki da Kamil Muhammad. Littafin yana da juzi'i biyu ne, shafi na juzi'i na biyu, shafi na 356. Idan muka yi la'akari da wannan, za mu samu yaƙinin cewa lallai Ibn Taimiyya bai kiyaye amana ta ilimi ba a gurin ta'amuli da gogayya da wannan hadisi din na man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula. Illa kawai abin da ya rage mu yi ishara da nuni ya zuwa gare shi shine maganar Ibn Taimiyya akan Imamu Ahmad ibn Hanbal, wanda mun karanta a zamammakin da suka gabata. Ibn Taimiyya yana cewa addu'a ɗin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ta zo a wannan hadisin na Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, an tabbayi Imamu Ahmad, Imamu Ahmad yake cewa wannan addu'a ɗin mutanen Kufa ne suka kirkire ta. Idan muka zo muka yi la'akari da al-Musnad na Imamu Ahmad, za mu ga cewa musnad ɗin Imamu Ahmad ibn Hanbal, a wannan musnad ɗin nashi, Imamu Ahmad ya fitar da wannan hadisin a hanyoyi mabambanta, kuma malaman salafiyya wahabiyya sun inganta waɗannan hanyoyin da Imamu Ahmad ibn Hanbal ya fitar da wannan hadisi ɗin. Wanda in muka yi la'akari da cewa shi kanshi Ibn Taimiyya ya faɗi cewa usulubi da salon da Imamu Ahmad ibn Hanbal yake bi gurin naƙalto hadisi a cikin almusnad ɗin shi shine matuƙar Imamu Ahmad yana da yaƙinin cewa wannan hadisin ƙarya ne, wannan hadisin ƙirƙirarre ne, wannan hadisin Jingina ma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi aka yi a bisa ƙarya, Imamu Ahmad ibn Hanbal baya fitar da wannan hadisin a cikin Al-Musnad ɗin shi. Wannan wani abu ne da Ibn Taymiyya ya faɗi. Sannan Ibn Taymiyya ya karanta abin da yake cikin Al-Musnad, ya faɗi Imamu Ahmad ya ruwaici hadisin "Man kuntu maulahu fa hadha Aliyun maulahu" a cikin Al-Musnad. Sannan muka zo muka waiwayi Al-Musnad ɗin nan, za mu ga a Al-Musnad Imamu Ahmad ya fitar da addu'a din "Allahumma wali man walahu wa adi man adahu". Ya aka Ibn Taymiyya ya ce Imamu Ahmad ya ce wannan kirkirar ne? Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu je hutu na rabin lokaci, in mun dawo za mu ɗora daga gurin da muka tsaya. Saboda haka a biyo mu.
علي أميري ونعم الأمير، نصير النبي وخير النصير، أبو الحسنين وزوج البتول، ووارث طه وأعلى وزير. علي أميري بأمر الإله العظيم الذي لا إله سواه، لقد هام قلبي بعطر شذاه، فأحيا فؤادي ذاك العبير. علي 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 علي، ظهور خفي خفاء جليل، وللمؤمنين بحق ولي، وللحق قطب رحاه يدير. علي.
Yan uwa masu kallon mu, barka da dawowa da hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna so ne bil khusus maganar da muka karanta a zaman makin da suka gabata, wacce Ibn Taimiyya yake cewa an tambayi Imamu Ahmad ibn Hanbal kan addu'a ɗin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan ya ɗaga hannun Imam Ali alaihi salam a ranar Gadir, ya ce duk wanda na kasance majibincin al'amarin shi, to Ali alaihi salam ne majibincin al'amarin shi. Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, wacce Alkhatam, wacce Ibn Taimiyya ya faɗi tabbas addu'ar Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam karɓaɓɓa ce, kuma mun tabbatar cewa lallai wannan addu'a ɗin ta gangaro daga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ita ce "Allahumma wali man walahu wa adi man ada". Wannan ba shakka ba kokonto, a bisa la'akari da abubuwan da muka faɗi baya, ya tabbata cewa lallai ta gangaro daga Alkhatam. Yanzu abu ɗaya ya rage, shine Ibn Taimiyya ya jingina ma Imamu Ahmad cewa Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ce wannan addu'ar mutanen Kufa suka ƙirƙire ta. Tambayar da muke da ita, me yasa Imamu Ahmad ya san cewa mutanen Kufa suka ƙirƙiri wannan addu'a ɗin, tare da haka ya fitar da ita a cikin Almusnad ɗin shi? Ibn Taimiyya, ka san cewa akwai wannan addu'a ɗin a Al-Musnad. Ibn Taimiyya, ka faɗi da bakinka cewa matuƙar Imamu Ahmad ya san wannan hadisin ƙirƙirarre ne, baya ruwaitar shi a cikin Al-Musnad. Ya aka yi kace Imamu Ahmad ya ce mutanen Kufa suka ƙirƙiri wannan addu'a ɗin? A ina Imamu Ahmad ya faɗi wannan magana ɗin? Wannan wata tambaya ce da muna da buƙatar masu ihu da kuwa da goyon bayan Ibn Taimiyya su amsa muna. Akwai gurare da dama, ba laifi mu lissafa guraren saboda 'yan uwa masu kallon mu su koma su bibiyi abin da muka faɗi, da gaske ne akwai shi ko babu. Idan muka koma Al-Musnad, a farkon wannan bahasi ɗin mun karanta hadisin da muka naƙalta falala Ali alaihi salam, mun naƙalto shi ne wannan matanin hadisin da Al-Musnad ya ruwaita. Saboda haka ba buƙatar mu sake karanta matanin ɗin, saboda menene? Takaitawa. Matanin ne na farko da muka karanta cewa Imam Ali alaihi salam ya taɓa tashi yake cewa ina gama duk wani musulmi da Allah wanda ya ji cewa Al-Khatam sallallahu wanda ya ga kuma ya ji, ya ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ɗaga hannuna kuma ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula, ya tashi ya ba da shaida. Imamu Ahmad yake cewa faqama nasun kathirun, mutane masu yawa suka tashi. Fashahidu hina akhadha biyadihi, suka ba da shaida a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya riƙe hannun Ali alaihi salam. Bayan ya riƙe hannun haka kawai yana riƙe hannun ya ce ma mutane man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maula, ya ce lala, ya ce ma mutane ba ku san cewa ni ne majibincin al'amarin musulmai ba, ba ku san cewa anni aula bil mu'minina min anfusihim ba. Qalu na'am ya rasulullah, suka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam mun san haka. Bayan wannan shimfiɗar ne sannan alkhatim yake cewa man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maula. To wannan wilaya ɗin da nake da ita akan muminai, Ali alaihi salam yana da irin wannan wilaya ɗin. Bayan ya faɗi wannan wilaya ɗin ya ƙara da addu'a cewa Allahumma wali man walahu wa adi man ada, ka jibinci al'amarin wanda ya jibinci al'amarin Ali, ka yi gaba da ƙiyayya ga duk wanda ya yi gaba da ƙiyayya da Ali alaihi salam. Mai faɗin ruwaya yake cewa sai na fita, ka ce a cikin zuciyata akwai wani abu, wato wannan abin da ya auku ni ban gamsu ba, tare da cewa mutane masu yawa suka tashi suka ba da shaidar sun ji sun gani. Ya ce amma tare da haka ban yarda ba. Ya ce sai da na fito sai na haɗu da Zaid ibn Arqam, sai nake ce ma Zaid ibn Arqam na ji Ali yana cewa kaza da kaza da kaza, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ranar Gadir ya ɗaga hannun shi ya ce shine majibincin al'amarin musulmi. Zaid ibn Arqam yake cewa kada ka yi inkarin shi, lallai tabbas na ji al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi haka kan Ali alaihi salam. Wannan ruwaya ɗin Imamu Ahmad ya ruwaice ta a cikin al-Musnad ɗin shi. Masu kallon mu in mun lura tana tare da addu'a ɗin Allahumma wali man walahu wa adi man ada. Ba kawai ya ruwaice ta ba ne, mai ta haƙiƙin littafin Sheikh Shu'aib al-Arnaud ya ce isnaduhu sahihun, isnadin wannan hadisin ingantacce ne, ba wai mai rauni ba ne balantana mu je ya zuwa ga ƙirƙira. La la la, ingantaccen isnadi yake da shi. Rijaluhu thiqatun, mazajen shi duka amintattu ne. Fitr ibn Khalifa ne kawai baya daga cikin mazajen da Bukhari da Muslim suke ruwaitar hadisi, amma sauran mazajen da suka zo a wannan hadisin duka mazaje ne da Bukhari da Muslim suna kafa hujja da su. Wato hadisan da Bukhari da Muslim suke ruwaita, mazajen da suka zo a wannan hadisin banda Fitr ibn Khalifa mazaje ne da Bukhari da Muslim suke ruwaita. A Sheikh Shu'aib Arnaud wanda yake malamin salafiya ne ya ce amma ma'abuta sunan waɗanda suka rubuta muna as-sunan, as-sunan Tirmizi, sunan Tirmizi, sunan Abi Dawuda suna ruwaita hadisi daga wannan. Ya ce kuma Bukhari ya ruwaici hadisi gare shi makarunan ya gwama shi da wani. Amma kuma tare da haka ba muna ce muku wai ba siƙa ba ne, lalala, wannan mutumin siƙa ne, za a iya dogaro da shi gurin karɓar hadisi. Wannan hadisi ɗin bari mu faɗi nambar shi da ya zo. A duba a Shaibani, Ahmad ibn Hanbal, Abu Abdullah a littafin shi al-Musnad, hadisin yana tare da hukunce-hukuncen Sheikh Shu'aib al-Arnaud, bugun mu'assasar Qurtuba ne, hadisi mai namba 19321, juz'i na 4, shafi na 370. Idan aka koma ma wannan littafi din za a ga waɗannan abubuwa ɗin da muka faɗi. Wannan hadisin na faɗi abin da yasa ban haska shi ba a farkon zamanmu da muka fara magana akan hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyul maulahu, na yi ishara da nuni ya zuwa gare shi. Yanzu ina ƙoƙari ne in bayyana rashin amana ta Ibn Taymiyyah da ya jingina ma Imamu Ahmad cewa ya ce Allahumma wali man walahu, wai mutanen Kufa suka kirkire shi. Alhali Imamu Ahmad ya ruwaice shi a cikin al-Musnad. Alhali Imamu Ahmad yana da ingantacciyar hanya akan wannan Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Idan kirkira ne ya aka ya kawo shi al-Musnad.
Balantana ba wai kawai ƙirƙirarre ba ne, ingantacce ne, hanyar shi ingantacciya ce. Wannan hanya ta farko, wato hadisi na farko wanda Imamu Ahmad ya rawaita a cikin Al-Musnad, kuma akwai Allahumma waliman walahu wa adiman adahu a ciki. Hanya ta biyu ko hadisi na biyu, shi ma yake cewa Zaid ibn Arqam yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi kira a ranar Gadir, ya yi umarni da a ce as-salah, aka faɗi kalma as-salah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya tara mu, yayi mana khutuba. Ya zama a wannan lokacin an yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam inuwa saboda zafin rana. A lokacin Alkhatam yake cewa alastum ta'lamuna aw alastum tashhaduna anni aula bi kulli mu'minin min nafsihi. Zaid ibn Arqam, Imamu Ahmad yake cewa, Zaid ibn Arqam yake cewa manzon Allah yana cewa alastum ta'lamuna, ashe ba ku sani ba, ko kuma ashe ba kwa ba da shaidar cewa ina da wilaya akan dukkan mumini? Qalu bala, suka ce eh, muna ba da shaida. Ya ce faman kuntu maulahu fa inna aliyan maulahu. To duk wanda na kasance ina da irin wannan wilayar akan shi, to ya sani Ali alaihi salam yana da irin wannan wilayar akan shi. Allahumma adi man adahu wa wali man walahu. Ka yi ƙiyayya da wanda ya ƙiyayya da Ali, ka jibinci al'amarin wanda ya jibinci al'amarin Ali. Sheikh Shu'aib al-Arna'ut yake cewa sahihun, wannan hadisin ingantacce ne. Wa isnaduhu da'ifun, amma isnadin da Ahmadu ya ruwaita wannan hadisin yana da rauni, amma matanin hadisi din ingantacce ne. Malamai dama sukan bambanta tsakanin isnadi da matani. Ba lazimi ba ne don lokacin da isnadi ya zama da ifi, matanin hadisi ya zama da ifi. Zai iya yiwuwa isnadi ya inganta amma matani da ifi ne, mai rauni ne. Zai iya yiwuwa matani ya inganta amma isnadi mai rauni ne. Sheikh Shu'aib al-Arna'ut yake cewa in muka kalli mazajen da Imam Ahmad a cikin Al-Musnad din shi ya ruwaici wannan hadisin, za mu ce wannan hadisin da ifi ne. Shi ma bai ce maudu'i ba, ya ce da ifi ne. Ya ce amma muka yi la'akari da cewa lalle wannan hadisin yana da hanyoyi ingantattu tabbatattu da tabbas ya gangaro daga Al-Khatam sallallahu alaihi wa sallam, za mu ba wannan hadisin kalmar inganci. Wannan a ina ya zo a cikin Al-Musnad? Saboda cire shakka, ya zo a Musnad ɗin Ahmad ibn Hanbal ne, hadisi mai namba 19344, juz'i na 4, shafi na 372. Wannan mun samu guri biyu da Imamu Ahmad a cikin Al-Musnad ɗin shi ya ruwaici addu'ar Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, kuma Sheikh Shu'aib al-Arna'ut ya tabbatar mana da ingancinsu. Guri na uku, shi ma daga Zaid ibn Arqam din, yake cewa haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce alastu aula bil mu'minina min anfusihim? Qalu bala. Suka ce eh. Yace to faman kuntu maulahu fa aliyyun maula. Duk wanda na kasance maulan shi ne, majibincin al'amarin shi ne, to Ali alaihi salam majibincin al'amarin shi ne. Ya ce wasu da suka ruwaici wannan hadisin daga Zaid ibn Arqam sun ƙara da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula, ya ƙara da Allahumma wali man walahu wa adi man ada. Wannan Imamu Ahmad ya ruwaice shi a cikin Al-Musnad ɗin shi. Sheikh Shu'aib Arnaud ya ce sahihun wa hadha isnadun da'ifun. Ya ce wannan matanin hadisi ɗin tabbas ya gangaro daga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko da yake mazajen da suka zo a cikin wannan hadisi ɗin akwai waɗanda suna da rauni. Ya ce lida'afi Maimuna Abi Abdullah, saboda Maimun ɗin da ya zo a cikin wannan isnadin ɗin na Imamu Ahmad yana da rauni, amma sauran mazaje ɗin duka mazaje ne amintattu.
Amma tare da haka Sheikh Shu'aib al-Arna'ut ya ce wannan hadisin ingantacce ne, ba shakka ba kwanto, ya gangaro daga Al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda sauran hanyoyin da hadisin ya zo ba Maimun ɗin tabbatattu ne, sun inganta. Wannan guri na uku da Imamu Ahmad a cikin Al-Musnad ɗin shi ya ruwaici hadisin ko ya ruwaici addu'a ɗin man kuntu maulahu fa haza Aliyun maula. Wannan ya zo a Musnad ɗin Imamu Ahmad, hadisi mai namba 19347, juzi'i na 4, shafi na 372. Dan Allah dan Annabi, akwai wani bahambali ko wani ɗan sunna mai girmama hankalin shi wanda ya san kima da darajar Imamu Ahmad ibn Hanbal, ya san Al-Musnad ɗin Imamu Ahmad ibn Hanbal, da zai yarda cewa Imamu Ahmad ya faɗi cewa Allahumma wali man walahu wa adi man adahu mutanen Kufa suka ƙirƙire shi? Tare da haka Imamu Ahmad ibn Hanbal wai ya ɗauko hadisin ƙirƙirarre da ya san ƙarya ake ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rubuta shi a cikin Al-Musnad? Dan Allah, akwai wani malami da zai tafi akan wannan ra'ayi? Akwai wani ɗalibi da zai tafi akan wannan ra'ayin, fadlan anil alim? Dan Allah dan Annabi. Alhali Allama Albani a muƙaddimar da ya yi ma Al-Musnad ɗin Ahmad, yana magana akan Imamu Ahmad da Musnad ɗin Ahmad, yake cewa Imamu Ahmad a mahangar shi duk hadisin da ya ruwaita a cikin Al-Musnadu hadisi ne ingantacce a gurin shi. Wannan yasa yake mai da mutane ya zuwa ga Musnad ɗin shi, cewa abin da kuka gani a cikin Al-Musnad ɗina ya inganta, abin da ba ku gani a ciki ba a mahangata bai inganta ba. Amma tare da haka Ibn Taimiyya ya rufe ido ya ce muna wai Imamu Ahmad ya ce wai mutanen Kufa suka ƙirƙiri Allahumma wali man walahu wa adi man ada. Dan Allah dan Annabi, akwai wani wanda ya san kima da daraja Imamu Ahmad da zai faɗi wannan maganar? Wala Allah wani ya ce min Ibn Taimiyya bai zama lallai ya yarda da wannan abin da kake faɗi ba. In ce la la la, shi da kanshi Ibn Taimiyya a ƙarara a cikin littafin shi ya faɗa cewa Imamu Ahmad salon da yake bi a gurin ruwaitar hadisi a Almusnad ɗin shi shine duk wani abu, duk wani hadisi da ya san cewa ƙirƙirarre ne, Imamu Ahmad baya ruwaita shi a cikin Almusnad ɗin shi. Duk lokacin da kaga Imamu Ahmad ya ruwaici hadisi a cikin Almusnad, Ibn Taimiyya yake cewa ka samu yaƙini da garanti da tabbacin cewa lallai ba ƙirƙirar wannan hadisin aka yi ba. Ibn Taimiyya ya san cewa Imamu Ahmad salon shi shine wannan. Ibn Taimiyya ya san cewa Imamu Ahmad a cikin Al-Musnad ya ruwaici man kuntu maulahu fa hadha Aliyun maula, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Amma tare da haka Ibn Taimiyya ya rufe ido saboda gaba da ƙiyayya da sarkin muminai Ali alaihi salam, ya ce wannan addu'a ɗin Imamu Ahmad ya ce mutanen Kufa suka ƙirƙire ta. Wa illa idan ba wai gaba ba ne da ƙiyayya da sarkin muminai Ali alaihi salam, ya za a yi tare da ya karanta abubuwan da malamai suka faɗi? La aƙalla ya yi ikirari da kanshi ya karanta littafin Ibn Uqda, wanda mun yi ishara da nuni a zaman da ya gabata, ya kawo sama da sahabi 70 da suka ruwaici hadisin man kuntu maulahu fa hadha Aliyun maula. Amma tare da haka ya raunata hadisin, kuma mafi yawan hanyoyin ingantacce ne. Allahumma wali man walahu ya zo ya ce ƙarya ne. Bai wadatu da cewa ƙarya ba ne, sai da ya rufe ido, ya yi yaji, ya kauda, ya aje duk wani abu sunan shi karatu da insafi da adalci, ya jingina ma Imamu Ahmad cewa Imamu Ahmad ya ruwai ya ce mutanen Kufa suka ƙirƙiri wannan.
Alhali ya san Imamu Ahmad ya ruwaici wannan hadisin, shi da kanshi ya ce Imamu Ahmad ya inganta hadisi din. Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, idan haka ne me yasa zai ce wannan hadisin ƙarya ne? Me yasa zai ce Imamu Ahmad ya ce mutanen Kufa ne suka ƙirƙiri Allahumma waliman walahu wa adiman adahu? Wannan mun aje ma mai kallo ya yi hukunci da kanshi. Wannan yasa na faɗa kuma nan gaba zan ƙara nanatawa kuma zan ƙara tabbatarwa cewa Ibn Taimiyya ba wai jahilci yasa yake raunata falalar Ali alaihi salam ba, ba rashin sani yake sa yake raunata falalar Ali alaihi salam ba, ba wai bai tattara hanyoyin ba ne. Lala, zai iya tattara hanyoyin in ya ga dama, balma wasu hanyoyin ya tattara su da gangan ne yake ƙaryatawa, yake raunata falalar Ali alaihi salam. Dalili ɗaya, saboda matuƙar ya yarda da ingancin falalar Ali alaihi salam, lazimi ne ya yarda cewa Ali alaihi salam ya fi kowa a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah baya so ya yarda da shi. Yan uwa masu kallon mu, insha Allah subhanahu wa ta'ala a zama na gaba za mu yi ci gaba daga gurin da muka tsaya. Saboda haka ku biyo mu zama na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Ali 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 Ali.